Wannan mun ji a darasi na 10 da ya gabata, mun ji menene ta'arifi na tarbiyya a mahangar musulunci. Sannan kuma muka ji yanda wato ainihin maƙiya Allah suka yi amfani da dama suka mai da ƙasashen musulmi makiyaya, wurin da suke gwada mai makami. Saboda an riga an yaƙi ƙwaƙwale. Idan aka yaƙi ƙwaƙwalwar mutum, to za ka ga mutum babba gingime mai amma ba hankali. Ana ganewa? Yawa, wato bai san abin da zai masa amfani ba, kuma bai damu da abin da zai amfani shi ba. Mutum yana shiga abin da zai cuce shi. Allah bai takura masa ba, ya takura ma kansa. Eh? Allah bai matsa mashi ba, ya matsa wa kansa. Duk wannan yana faruwa ne sakamakon yaƙin kwakwale daga waɗanda suke kafirai makiya Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrinsu. To malam yayi bayani a baya, an maida garuruwan musulmi wurare litarwijil afkaril haddama. Ina nan zuwa inda muka tsaya. An gane ko? Wato wuraren da ake yada tunani mai ruguza mutane. Wa nashril mazahibil batila, a ɗora su akan wasu mazhabobi marasa kyau irin Shi'a da sauransu. Fa ashasha fi biladil muslimina du'atul almaniyya wal ibahiyya. Wannan ya haifar da aka samu malamai, malaman turanci a ƙasanmu Najeriya da ƙasashen musulmi na duniya suna kira zuwa ga almaniyanci. An gane ai, tsari na secularism, tsari na kafirci na secularism. Yawa, wato duk shekarunka da kai da ɗanka ɗan shekara 18 a wannan tsarin ɗaya kuke, baka fi shi hankali ba, bai fi ka hankali ba, zuwa dai duniya ne ka riga shi. Ana ganewa? Wannan tsare-tsare na secularism tsari ne da aka ɗora mu a kai a yau bisa dokar ƙasa. In banda sun san cewa ba za mu yadda ba, to ina mai tabbatar maka in ka aure da ɗiyarka ƙasa da shekara 18 sai an kama ka. Wato ƙungiyar wasu mutane wanda suke kiran kansu human right, wato ƙungiya ce ta 'yan iska, ana ganewa, da watsatsu. To za su taso maka, yarinya ba ta yi hankali ba ka aurar da ita. Wanda yake wannan magana ƙarshe an aurar da tasa uwar bata balaga ba. Ana bayyanta? To wannan yana daga cikin abin da suka yi mana, suka yi sheka, suka ƙyanƙyashe, aka sa mana wannan tunani. Waɗannan mutane da suke jagorantar ƙasar nan, tsakani ga Allah, in dai su ne suke jagorantar ƙasa ba malaman addini masana Allah ba, to maganar mu samu sauƙi bai taso ba. Gara ka gaya wa kanka gaskiya. Abin da ka san ba zai yiwu ba, Bahaushe yake cewa sa ran ƙoshi shi ke kawo mai jin yunwa. Idan kana sa ran wannan tsarin, ba wai gwamnatin ba, ba ruwanka da waye shugaban ƙasa kuma wace gwamnati ce, a'a, in dai ana tafiya akan wannan tsari na secularism, wannan tsarin da ke tafiyar da ƙasarmu yanzu da sauran ƙasashe, maganar samun sauƙi bai taso ba. Dukkanmu nan mun yi ittifaki, muna ganin cewa idan an samu wannan gwamnatin za a samu me? To fi sabilillahi a yanzu dai wahalar da ake ciki, to sai dai salo ta canja, wadda ba ta a da yanzu ta zo, irin ta da ta kau, amma dai ana nan jiya yau. Magana ta saboda Allah, ba magana 'yan siyasa. Ana ganewa? Me yasa aka kasa yin komi? To irin abin da ya faru yau a kotu, mutum ya sace dukiyar jama'a a kawo shi kotu, wai sai ya faɗi ya ce ya suma. Sai lauyan sai ce a to tunda ya suma, ni wanda nake karewa yana da haƙƙi a sakin layi na kaza a kai shi asibiti. Sai a fasa shari'a a kai shi asibiti. Kuna ganewa? Haka ya faru da wani kwanan baya. To a tsarin ne haka. A tsarin musulunci ka daɗe baka mutu ba. To ka mutu mana, waye ma ya damu da kai? Ana fahimta? Su kuma suka ce wa laqad madha zamanu alladhi kanat ad-diyanatu fihi hiya al-hakima.
In dai mu Yahudawa muna da rai, lokaci ya wuce da addini zai jagoranci jama'a. Ba wai musulunci ba, ko da kiristanci ba za su bari ba. Wallahi malam, da za a yi tsarin addinin kiristanci a ƙasar nan, a cire constitution a sa kiristanci, duk da yadda ya lalace da corruption ko, wallahi sai ya fi wannan tsarin kyau. Ana ganewa? Sai ya fi wannan tsarin kyau. Domin wancan tsarin abu ne wanda aka shigar da daidai, aka shigar da rashin daidai, aka jagwalgwalo, amma ba duka aka bata 100% ba. To shi ko wannan gaba ɗayansa 100% jagwalgwalo ne. Ana ganewa? Kamar na maganar shaggumi, a cikin barna 100 in zaka iya gyara ɗaya, ya ce ka yi me? Ko da ɗaya zaka iya. To idan aka wayi gari a littafin akwai gyara guda, barna 99, to ya fi wanda gaba ɗaya ɗarin barna ne. Muna ganewa? Wannan abin da kuka gani muna kai a yau, musamman aka niƙo gari aka zo aka yaƙi gwamnatin musulunci a Najeriya, ko ka ce a yankin arewanmu nan gaba ɗaya, tun daga Nijar gwamnatin ce aka yaƙe ta, aka kafa wannan. Kuma wannan gwamnatin da kake gani, duk da ka tashi za ka yi faɗa da ita, to za ka yi mamaki da wa za ka yi faɗa. Ana ganewa? Za ka yi mamaki wanda zai zo ya shiga faɗan. Da shi za ka fara, amma za ka ƙare kana faɗa da wanda baka sani ba. Saboda su waɗancan sun san yaransu ne waɗannan da suka yi wa tarbiyya, kamar magana mai tarbiyya na baya idan kun fahimta. To dai malam ya kawo wannan magana, gaba tana da muhimmanci sai na maimaita ta ko? To wannan kenan. Da haka yake cewa wasaral muslimul multazimu bi dinillahi azza wa jalla, musulmin da ya tsaya kan addini da sunnar annabi, azallu min shati, tunkiya ta fi shi kaskanci. Azallu min shati, tunkiya ta fi shi kaskanci. Eh? Na. Eh? E shi gara tunkiya da shi to. Ok, to ko na yi to a yi haƙuri. Jazakumullahu khairan. Wato kaskancin da zaka shiga in ka riƙe addini sai ya zama tunkiya ta fi ka yanci. Ana ganewa? Tunkiya sai ta fi ka yanci. To kaji, in dai ka riƙe addini, amma in mutum ya lalace, wala har taimako za a bashi. Eh? Da za ka sa kururuwa kana so ka gina makarantar islamiyya, malam sai dai amma alƙawura na ƙarya, kuɗin ba za su fita ba. Amma da ka ce za ka gina kulob, kana so ka gina kulob a unguwan nan, ana ganewa? Malam kafin wani lokaci ka samu kuɗi, har daga ƙasar waje za a turo ma taimako. A to ba iskan cewa za a yi ba? To akwai wanda suka ɗauki nauyin aikin. Eh? Za a turo kuɗi, amma in ka tashi yin abin arziki ba mai turo kuɗi. To kaji. So don haka fasarar islamu gariban fi baladihi ko fi biladihi, musulunci ya zama bako a garinsa, mutaradan min ahlihi wa ashiratihi. Ana faɗa da, ana amfani da 'ya'yan musuluncin a yi faɗa da musuluncin. Eh? Waɗanda suke cikinmu suka ɗan yi karatun zamani suka shige cikin gwamnati, ban ce duka ba, amma kaso 95 ba su da amfani ga wannan musuluncin, faɗa ma suke da shi. Ana ganewa? Waɗanda ake ga sun yi karatun zamani, ba haka ake cewa ba, aka ɗau ƙasar aka yi mai, aka danƙa masu. Waɗannan mutane, to ina mai tabbatar maka ba su da amfani ga addinin, bal ana amfani da su wurin rusa addinin. Eh? Amfani ake da su wurin faɗa da addinin, domin shi faɗa da musulunci hanya-hanya ake bi, ana bin direct, ana bin indirect, kai tsaye a kuma kaikaice. To faɗa ake da addinin tukuru. Shi yasa za ka ga kai yanzu da wasa da wasa ma an daina koyar da Islamic studies a makarantunmu da yawa na sakandare da firamare. Dama yara sai sun gaji 12:30 an kusa tafiya gida, sai malamin Islamic ya shigo, malamin Arabiya, ku yi shiru, ku yi shiru. Ya yi ta faɗa da yara. Ana ganewa? Haka ake yi. Ka lura kuma ka gani. Kuma akwai da musulunci sau biyu a sati. Ko a ɗora wa mutum wani abu mai wahala, Wanda zai hana shi yin amfani. Ana ganewa? Akwai inda ba sai an abu ne za a baka shi, zare ne a cikuikuye, za ka wuni baka warware shi ba. Manufa shi ne kada ka gama warware zaren nan ka zo kai karatun ƙur'ani. Ana ganewa? Manufar kenan fa. Ban san ko yaran da nake magana ana gane shi ba. Akwai abin da wanda yake so ya karanta kwamfuta a primary da secondary bai da buƙatar yin sa. Ana ganewa? A ɗora shi kawai kan abin da zai yi. Amma ba za a yi haka ba, sai a jibga masa aikin da zai aje shi, mai kuke cewa busy. Akwai wani abu shi busy. Busy. Eh, sunan shi wai busy. Ta yadda ba ya da lokaci. Wallahi jama'a, wannan abin da muke gani kamar ba wani abu ba shine asalin matsalar mu. Kuma alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu gwamnatin da ina ga kaso 80 na 'yan gwamnatin nan musulmai ne. Eh? Haka ne ko ba haka ba? Kaso 80 a ciki manyan mukamai, kai ba a taɓa lokacin da aka yi son kai aka ba da mukamai gare mu irin wannan karan. Ka duba gani. Amma me ya amfaninsa? A ina ya amfani musulunci? Wani sai ya kawo amfani ɗaya ya manta da cuta dubu. Ana ganewa? A ina musuluncin ya amfana? Me aka kare mashi? ‘Ya'yansa ba kwanciyar hankali. Garinku, a cikin garinku sai a zo a ɗauke ka, a ce a ba da kuɗi. Ba tsaro sai tsoro, ba abinci sai yunwa. Kaka muke fa, amana sai da mudun wake 500 a kaka fa. Ko kuna ganewa jama'a? Akwai matsaloli. Ka taɓa tambayan kanka dalili? Ka taɓa tambayan kanka? Wannan abin ba haka ne yake faruwa ba. Tsarin ne da aka ɗora ma kai. Tsari ne na capitalism. Jari hujja, gwargwadon jarinka gwargwadon ta cewarka. Idan za a yi zaɓe yanzu, idan baka gane ba, kamar misali wani babban ɗan kasuwa, ba sai na kira sunan shi ba, wanda duk kun san shi, sai ya ɗauki wasu maƙudan kuɗi ya ba mai kamfen idan ya ga alamun zai ci zaɓe. Idan ya ba shi, lokacin da ya hau kujeran sai ya ce to shi kaɗai zai sai da siminti. Kuna gane? Ko shi kaɗai zai sai da masara. Jari mai hujja. Kana nan kana zagin shugaba, alhali mai sai da masarar can da shi aka haɗa kai ana kashe ƙasar. To don haka yadda ya ga dama haka zai sai da, ba mai tuhumarsa. Me yasa ka ƙara kuɗi? Ba mai tuhumarsa. Me yasa ka yi abun ba quality? Ba mai tuhumarsa. Don me? Kuɗinsa yake maidawa. Ana ganewa? Kuɗinsa yake mai. Ba wai matsalar ba, shi tsari ne na jari hujja. Akwai wanda za a ce ba shigowa da abinci a cikin ƙasa, an hana, sai a ba wani kwana 3 ya ta shigo da wani abu, sai ya zama shi kaɗai yake da shi. Malam, a kwana 3 nan ya wasu irin kuɗi ya sha kwana. Ana ganewa? Jari hujja, in ana so a azurtawa ne sai a azurta shi, in ana so a talautawa ne sai a yi mai. Amma har yanzu al'umma ta kasa ganewa. Eh? An kasa ganewa, tunda me ya amfanin ganewar? To mu je. Dan gida a sa shi ya faɗa da musulunci. Malam ya ce, wa hal ba'da hadhihi al-gurbati gurbatun wa ba'da hadha al-bala'i bala, fa ila Allah al-mushtaka. To dai muna kai kukan mu zuwa gawa. To wannan shine karatun baya. Na yi haka ne don in ba a gano shi ba, kila ba za mu gane ɗorin ba. Fala shakka, malam ya ce babu shakka, fi anna tarbiyyata hiya al-khutwatu al-ula. Tarbiyya ita ce matakin farko. Idan muna so mu rusa wancan tsarin, to su ma fa sai da suka zauna suka yi takaidi, suka yi shirye-shirye, suka yi planning, yau ga nasara suna kanta ko? To mu ma sai mun zauna mun yi tsari. Amma menene farko a cikin tsari? Abin da za mu fara yi na farko shine at-tarbiyatu hiya al-khutwatul ula. Tarbiyya ita ce mataki na farko. Ashe kenan idan tarbiyya ita ce matakin farko, shin ya kamata a yi wasa da tarbiyya? Ana ganewa? Yau fa da za a je PTA a makarantar gwamnati, addu'a in aka ce wani musulmi ya fito yi, sai wani je ka, wani je ka, wani je ka. Ko ba haka ba ne? Addu'a ta gagare mu. Muna zaune arna za su yanke hukunci na kafirci, kuma mu karɓa mu tafa raf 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 raf, saboda me? Ba mu san abu da muke ba.
Turanci ne baka ji? Eh, jama'a, zan yi magana ban jin turanci. Ina son a samu mutumin da zai bayyana abin da na faɗa da turanci. Ko laifi ne? Akwai wani ambassador na Faransa, idan kana sauraron turancin shi, bai iya turanci sosai ba. Ana ganewa? Amma haka yake isar da sako kuma ana fahimtarsa, saboda ba yaransa ba ne, kuma ba dole sai ya iya ba. Amma abin nan dan arewa musamman, idan baka iya turanci ba ka shiga uku, yadda ka san wani kayan gabas. Eh, sai ci mutuncinka, sai mutum ya zauna yana ganin haƙƙinsa ba zai yi magana ba. To tarbiyya ita ce matakin farko libina'il mujtama'il muslimi, domin tsaida mujtama na musulunci. In dai ana so a kafa unguwa ta wato na musulunci, gari na musulunci, tarbiyya ne farko. Wa iqamatul khilafatul islamiyya, da kuma tsaida kalifanci na musulunci. An samu wanda suka je wani gari suka zauna a Naija ne ko dan hijira. Wato inda zaka san jahilci matsala ne. Idan ma mutum ya je yana so ya shiga cikin su, duk da yin wannan hijirar kuskure ne, amma in mutum ya je zai shiga wai sai a ce musulunta. Ka ji sakarci, ka yadda kai arne ne, ka ce ashhadu an la ilaha illallah, musulmi kuma ya yadda shi arne ne, to me aka yi? Akwai tunani a cikin wannan, saboda ba a gina abun kan tarbiyya. To don haka tarbiyya ita ce matakin farko don gina gari na musulunci da kuma tsaye da kalifancin musulunci. Wanda wannan kalifanci na musulunci allati bashara bi audatiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah ya yi mana bushara cewa jagorancin musulunci zai dawo. Za a rusa gwamnatin musuluncin, amma can tafiya ta tafi za a samu wasu mutane da za su dage su dawo da kujerar. Allah ka samu ne, Allah ka sa muna ciki. Annabi ya yi bushara cewa za ta dawo, wallati hina ta'udu, wanda in ta dawo labudda an takuna ala minhajin nubuwa, dole ta kasance akan tsarin annabi. Ana ganewa? Idan gwamnatin ta dawo, to ba gwamnati bace ta 'yan shi'a, ba gwamnati bace ta 'yan tatsine, gwamnati ce wanda za a bi tsarin manzon Allah. Ana ganewa? Idan ma ta dawo, yadda za ka san muna da ƙalubale, yau da za a kafa gwamnatin musulunci, malam, faɗan cikin gida za mu fara yi, saboda dole sai an tantance me addini me ba addini ba. Wasu ba za su bar gwamnatin ta zauna lafiya ba. Shi yasa kafin ka kafa gwamnatin musulunci sai ka yi wa matasa tarbiyya wanda suke iya ɗaukar gwamnatin a kafaɗarsu, wanda duk wanda ya gagari gwamnatin za su dagare shi. A to ba ga sahabbai ba, da annabi ya koma ga Allah, gaba ɗaya ƙasar Larabawa ba ba a gama cinyewa ba. Iyakan musulunci ina? Ƙasashen Larabawa. Amma sai da aka waye gari sun cinye ko ina. Saboda me? Saboda tarbiyya. Aka tambayi manzon Allah cewa aikinka ya ƙare, kana so ka koma ga Allah ko kana so ka ci gaba da zama a duniya? Sai Allah ya duba ya gaba abin da zai yi, ya gama aiki. Duk da cewa musuluncin fa bai wuce ƙasar Larabawa ba, kuma shi wa ma arsalnaka illa kafatan linnas, amma har yanzu ba cinye ƙasar Larabawa ba. Amma duk da haka manzo Allah ya ce yana son komawa ga Allah. Me yasa? Saboda ya tanadi wanda zai ci gaba da aikin, kuma ya yarda da shi, kuma ya san akan abin da ya dora shi. Ana ganewa? Duk wanda ka gani a cikin sahabbai, kai kaɗai gayya. Ana fahimta? Ya san cewa waɗannan mutanen da ya gina, in dai akan musuluncin nan ne, to babu abin da ba za su yi ba. Aiko malam, sai da suka yi. Babu wata kujera da ta shekara 2000 ko 3000 face sai da suka kifar da ita. Musulunci iyakacinsu bakin teku. Sai da aka wayi gari Madina ita ce super power. Duk abin da aka faɗa a Madina shi ake a duniya. A yanzu ba duk abin da aka faɗa a Amerika shi ake a ina? A duniya. Har ɗakunanmu shi muke yi, har ɗakunanmu. Kai, hatta yadda za a zaɓi liman, irin zaɓen Amerika ake yi. Eh, liman za a zaɓe shi, zaɓen Amerika ake yi.
Da mun zo lokacin da turanci ya fi ƙur'ani a wajen zaɓen liman. Ai kawai da mutum sai ya wuce Ingila, can ake buƙatar turanci. In Yarbawa ne a kawo musu bai rabe mana. Eh? Idan Hausawa ne a wurin a kawo musu Bahaushe mana. Idan Fulani ne a kawo musu Bafulatani mana. Amma dai turancin ake so a cusa shi. To shine gaba. Manzon Allah ya yi bushara, ya ce dole idan ta dawo wannan gwamnati a ka'idan musulunci ne, kama akbara nabiyu sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda annabi ya ba da labari. Fa'ala du'ati ila Allah, ya zama wajibi akan malamai masu kira zuwa ga Allah azza wa jalla. Yanzu da wa ake magana? Addu'at. Suwaye addu'at? Malamai masu da'awa ko? To ya zama wajibi a kansu an yabda'u bima ba da bihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Duk malamin da yake so ya kawo sauyi ya fara da abin da annabi ya fara da shi. Kuna ganewa kuwa? Eh? Duk malamin da yake so ya kawo sauyi to fa sai ya fara da abin da annabi ya fara da shi. Wanda mafi yawan da'awa a yau malam ba kan tsarin annabi take tafiya ba. Mafi yawan da'awa, da'awa ce, amma da ka kalle ta da'awa ce akan ganin wasu mutane, ra'ayin wasu mutane. Addini ya koma yadda ka san demokaradiyya. A wayi gari a ɗauko mutumin da bai kai kansa sabbi, shi zai riƙa kwatsa malamai tsawa, wai shine shugabansu a addini, kuma a ce addinin ma sunna ake. Shin ko kuna ganewa? Wai shine shugabansu. Malam ko Yahuda suka ce idza qada al-a'ma a'ma mithluhu fa sayasqutani ma'an fil hawiya. Idan makaho ya jagoranci makaho, ina suka yi? Rami aka yi. To kuma a ce makaho ne zai riƙa jan mai ido, zai yiwu? To haka aka mayar. Mutum bai san abu ba amma shine shugaban addini. Duk wani abin da ka sani na addini ka ɗauka tun daga jama'atu ka yi ƙasa. Ana dai ƙoƙari, amma malam kai ka san ya kamata abin nan yana hannun malamai na gaske, saboda harka ce ta me? Ta addini. Eh? Babu yanda za a yi 'yan boko su ba da wata harka ta boko hannun malamai, sai malamai ku zo ku riƙe nan saboda imaninku. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To ya za a ɗauki addini a ba wa'inda su kuma ba harkar su bace, wai kuma a ga yadda ake so? Sai dai a wa juna ƙarya, amma ba za a ga yadda ake so ba. To ya zama wajibi akan duk wani mai da'awa ya fara tsarinsa da yadda annabi ya fara. Me yasa? Hatta yantahu bi idnillahi ila man taha ilaihi min izzil islam wal muslimin, ta yadda kowa zai tike zuwa ga abin da annabi ya tike kansa na izzar musulunci da musulmi. Fama faraka nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam duniya hatta qarrat ainahu bi nasrillahi wal fath. Annabi bai bar duniya ba sai da ya ga musulunci ya ci nasara. Ana ganewa? An cinye Makka, an cinye Madina, inda yake an cinye, wanda daga wannan wurin ko ina mai sauƙi ne. Domin wanda ya cinye gida yana iya cinye ina waje, amma wanda bai cinye gida ba magana ya cinye waje bai taso ba, ba ta. Don haka manzon Allah bai bar duniya ba sai da ya ga musulunci ya samu nasara. Wa dakhala nasu fi dinillahi afwajan, mutane suka shiga musulunci ƙungiya ƙungiya. Wa amma al-islamu jaziratul arab, musulunci ya kewaye yankin Larabawa gaba ɗaya. Ko ina a yankin Larabawa masu bautar gunki sun dawo la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Musulunci ya cinye su, jaziratul arab. Thumma fataha sahabatu wa man ba'dahum wa man tabi'ahum bi ihsanin albilada sharqan wa garban. To annabi ya koma ga Allah, sahabbai da almajiransu tabi'ai da suka tasa addinin nan gaba sai da suka buɗe duniya sharqan wa garban, gabas da yamma. Gabas an ƙure ta, yamma an ƙure ta, kai ba nan ba ma yake cewa wa shamalan wa januban, kudu da arewa. Wani ya yi kudu bai dawo ba, ba a san labarinsa ba sai a filin alkiyama, kabarinsa ma ba a sani ba.
Ana ganewa ai. Mu fa maganar mu ce wai muna taimakon musulunci bai taso ba. Daga nan zuwa Enugu ko a nan bara ba mu taba kai addini ba. Ba ma yi. Ana musulunci a Najeriya shekara 300 baya. Wa ya kawo shi? Sahabbai da tabi'ai. Haka ne? Suka taso daga can, daga Madina zuwa Maiduguri ko zuwa Kano, shi ya fi nisa koko Maiduguri zuwa Enugu? Wane fi nisa? Eh? To, kuna fahimta jama'a? Sahabban nan wanda kake ganin marasa mutunci 'yan shi'a suna zagin su. To fa shi dan shi'an da baban shi ba ma guje ne, bakin arne ne. An fahimta? Yana bautar dodo. Sahabban suka musuluntar da shi, tabi'an suka musuluntar da shi, kuma ya zo ya zauna yana dirka musu zagi tunda ba dan mutunci ba ne. Gaji yasa muke ce muku yan haya ne, an ɗauke su haya ne don su haifar da matsala, su dai haifar da rudani, musuluncin ya tsaya. Kullum ana gidan sarki ana chapter, haka yan shi'a suke so. Kullum ana zanga-zanga, ana zage-zagen juna, haka suke so. Su ba su da masallaci, ba su da makaranta, ba su addini, sai fitina. To waɗannan sahabbai na manzan Allah su suka kai addini gabas da yamma, kudu da arewa, suka kai shi ko'ina, hatta stanara aktharul ma'rufa min al-ard, har sai da duk wani inda aka sani na bayan ƙasa ya haska. Idan aka ce al-ma'ruf, inda tudun ƙasa yake, ana ganewa? Inda tudun ƙasa yake, duk inda ka san nan tudun ƙasa ne akwai gari, sai da sahabbai suka kai musulunci wurin. Ba inda ba su kai musulunci ba. Kai yanzu a ce ana so ka je Madina a kafa, tukunta ina za ka bi? Eh? Misali ta Sambisa? Eh to ai daji ne ko? Ta ina za ka bi ka tafi? Kawai a ce zo ka tafi Madina.